Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci da kuma sake saduwa a cikin wannan shiri na tambayoyi da amsoshi. Wannan shine zamanmu na takwas daga nan Duwala, Jamhuriyar Kamaru. Muna wa Sheikh barka da zuwa. Akramakallah, barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin shirin. Akramakallah, wannan ta ce menene hukuncin mutum sai yana tare da iyalinsa a cikin dare sai ya dinga chatting da wasu matan, sannan kuma wacce yake chatting ɗin da ita arniya ce, ta kasance ma har zancen batsa suke yi da ita. Ta ce da Allah wani shawara za a bata kuma wace nasiha za a yi wa mijinta?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa. Yan uwa musulmi masu sauraron mu kusa da nesa, barkanmu da sake kasance a nan fili namu na amsoshin tambayoyinku. Yau kuma ga mu a ƙasar Kamaru, a jihar Duwala, a wani wuri rukunin port na Kamaru wanda ake ce da shi Vas Naval. Vas Naval. Mun zo ga mu a bakin teku saboda mutane, masha Allah, a samu yanayi mai daɗi, ni ma kuma in samu daman amsa tambayoyin a cikin nutsuwa. Amma ruwa ne a bayan mu, sai a mana addu'a Allah ne kiyaye, mu yi mu gama lafiya. Da kun ji rukukukuku, kun ji abubuwa suna abin nan, to ku sanar da ni saboda ni na sa ruwa ne a bayana. Allah muku albarka, Allah ba ku dacewa. Wannan yar uwanmu tana tambaya mu a zaman mu na takwas kenan cikin amsoshin tambayoyi cewa mijinta yana chatting. Me chatting da Hausa, malam?
Tura saƙo na waya, ina kyautata zaton.
Tura saƙo na waya da hira tsakanin wane da wane. Ita sai sun kwanta ma a gadon shimfiɗa yake yi, kuma da wata arniya ba musulma ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan abu haram ne ta hanyoyi da dama. Na farko, ka shiga hakkin matarka da ka aure ta a lokacin da take da shi mafi tsadan lokaci. Lokacin da miji yake kwance a shimfiɗan matarsa shine lokacin matarsa mafi tsada, mafi muhimmanci. Babu renin wayo, babu cin mutunci, babu cin fuska da ta kai irin wannan mutum yana kwance da matarsa a shimfiɗa yana magana da wata matar kuma kafira. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne kuma zalunci ne. Allah sai ya tambaye ku akan iyalinku. Allah sai ya tambaye ku abin da kuke wa matanku. Yanzu kai zaka ji daɗi kana kwance da iyalinka a shimfiɗa tana hira da wani saurayi ko tana hira da wani maneminta, zaka ji daɗi? Wannan ba daidai ba ne. Amma shawarar da zamu baki shine ki ci gaba da yi wa ainihin wato a mijinki ladabi da biyayya, ki ci gaba da yi masa nasiha, ki ci gaba da ainihin wato faɗakar da shi da kuma nuna masa abin da yake wato ba daidai ba ne. Kuma idan bai gane ba, a haɗa shi da iyayensa. Idan kuma abin ya gagara, a haɗa shi da malamansa. Idan kuma abin ya gagara, to gaskiya ki nuna masa baki yadda ba, ki karɓi wayar. In zai yi ki karɓe wayar, da ya zo zai kwanta sai ki karɓa ki ce, "Mai gida, bari a sa maka caji." In kuma wannan bai daina ba, to wannan kuma kina da zaɓi, ko dai ki ci gaba da zama da shi ko kuma ki nemi ya sauwaƙe miki saboda bai kula miki da hakkinki ba, wanda ba ma so a kai ga matsayin saki din. Wallahu ta'ala alam, Allah kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta biyu ta ce su biyu ne a wajen mijinsu, amma ta ce baya adalci a tsakaninsu. Da ta yi mai nasiha sai ya tura mata wani wa'azin malami wanda ya rasu, take wai a wa'azin yake cewa wai ba dole sai an daidaita soyayyar zuciya ba. To shine ta ce wai me hakan yake nufi?
Gaskiya ne, mu dai a shari'a abinda aka umarce mu da shi mai adalci a tsakanin matanmu. Dole ne namiji ya yi adalci a tsakanin matansa, ya yi adalci tsakanin 'ya'yansa da sauran abubuwa da shari'a da ta umarce mu da yin adalci a kansu. To dangane da soyayya, mutum ya ji yana son abu, ba zai taɓa yiwuwa ba dama mutum ya ji yadda yake son wannan haka yake son wannan 100%. Dole ne za a samu bambancin ƙauna, za a samu bambancin soyayya a cikin zuciya.
Amma aiki ba a yadda ya bambanta ba. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani: "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa." Ba za ku iya ba ku yi adalcin wato soyayya tsakanin matanku a cikin zukatanku, ba za ku iya ba. Amma abin da aka hana, kada mutum ya karkata dukkan karkata, ya bar wata kamar ratayayya, kamar ba matarsa ba, ita ba matarsa ba, ita kuma ba matar wani ba. To wannan yana iya faruwa, maza sai su karkata gaba ɗaya su koma kan wata mace, waccar a da ita kamar 'yar aiki, waccar a da ita kamar ba ta da asali ko ba ta da tushe ko ba ta da wani matsayi a gidan. Wannan zalunci ne, wannan haram ne. Don haka abin da malamin yake nufi shine a zuciya dole ne zai ji ya fi son wance akan wani, yanzu kamar akan wance, kamar yanzu yana da 'ya'ya biyar, dole a cikin 'ya'yan nan sai ya ji ya fi son wani a cikin 'ya'yan, saboda ya fi mai ladabi, ya fi ƙoƙari, ya fi tausayin baban shi, ya fi masa taimako, ya fi masa kaza, ya fi masa kaza. Zai iya yiwa haka ɗin ta faru. Kamar yadda kuma ke ma ɗin a zuciyarki 'ya'yanki za ki ga ba lallai ne kina iya son su gaba ɗaya a take ba, amma an haramta mana nuna bambanci tsakanin 'ya'ya, kamar yadda aka haramta mana mu nuna bambanci tsakanin matanmu da muka aura. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce ta kasance ta haihu da azumi, to jinin bai ɗauke mata ba, sai ta fara ciyarwa. So bayan ta haihu, bayan ta sai ta fara ciyarwa da saboda jinin. To daga baya ma kuma bayan azumin ya wuce, still bata rama azumin ba. Shine take cewa ciyarwar ya ishe ta. Ina buƙatar akramakallah ya yi bayani cikakke akan wannan tambayoyin, sun kasance suna maimaituwa. Ya mai ciki ya kamata ta yi, ciyarwa ne za ta yi ko kuma za ta jira ta rama azumi? Sannan da masu shayarwa, ana yawan maimaita wannan tambayar.
Na ba da amsa akan wannan fatawar. Zancen da ya fi inganci, duk mai cikin da take da lokaci, take da lafiyar da idan ta sauke cikinta za ta iya samun lafiyar da za ta rama azumi, to ta rama azumi shefi wanta sun khairu lakum. Haka duk wacce take shayarwa, matuƙar za ta je lokacin da za ta samu ƙarfi da lafiyar da za ta iya yin azumi, to ta yi azumi shefa akan ta ciyar. Da haka mai ciki da mai shayarwa abin da za su yi, su ba marasa lafiya ba ne ai, masu larura ce ta gajeren lokaci. Don haka abin da za su yi, za su sha azumi ne, bayan sun gama larurar su sai su rama wannan azumi. Idan kuma ya ta'azzara ba za a iya yi ba, babu wannan lokacin da ya sai a ciyar. Wannan shine zance mafi inganci. Amma dai lalle mai ciki rama azumi za ta yi, mai shayarwa ma rama azumi za ta yi. Wannan shine magana ɗaya daga cikin maganganun malamai, kuma malamai suna inganta haka. Yawanci fatawoyin da ake bawa mai ciki ta ciyar, mai shayarwa ta shayar, kullum ta ta ciyarwa, ta ta ciyarwa, wannan fatawar akwai rauni a cikin ta kamar yadda malamai suka faɗa. Allah ya musu rahama, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ya ce sallah ce mai raka'a huɗu, sai ya samu raka'a uku. To da ya samu raka'a uku, liman kuma sai ya rafkanwa ya ƙaro raka'a ɗaya. Liman ya yi raka'a biyar, shi kuma kenan ya yi raka'a huɗu. To wai zai cika sallah ne ko kuma kawai zai yi sallama?
Wannan abu ne mai sauƙi ƙwarai. Duk lokacin da mutum yake bin liman sai ya rafkanuwa a sallah, to abin da ya ƙara ɗin nan ai akan kuskure ne. Shari'a ya ba za ta gini akan kuskure ba. Shi ma laifi yayi, shi ma kuskure yayi, shi sa aka ce yayi sujada ba'di ko sujada qabli. Dan haka kai da kake masa buki da ka biyo daga baya, to ai ba za ka zo ka gina akan wannan raka'ar da yayi ta akan kuskure ba. Dan haka za ka cikato abin da ake bin ka na asali. Shi kuma wannan raka'ar da ya ai daman ba ta cikin sallar, yayi ta a matsayin kuskure ne. Dan haka zaka normal, zaka cika sallar ka kamar yadda in liman bai yi rafkanuwa ba zaka cika. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa abin da yake faruwa da ita, mijinta in suka yi alaƙar aure, in an gama sai ta ga jini, amma ba koyaushe yake faruwa ba. Ta ce wai idan suna alaƙa auren tana jin shi can ciki har wajen cibiyarta ko gefen daman cikinta, abin da yana damunta, me ya kamata ta yi?
To na farko dai ya kamata mace ta san mijinta ya rinka mu'amala da ita a iya gwargwadon yadda za ta iya yi. Kamar yadda aka yi wata fatawa mun ba da amsa, akwai mazajen da in sun zo saduwa da matansu mugunta suke musu. Sai ga namiji ya fi ƙarfin mace, shekarunsu ba ɗaya ba, nauyinsu ba ɗaya ba, ƙarfinsa da ita ba ɗaya ba.
To sai ya zo ya rinka yi mata abin da yake yafi ƙarfin abin da jikinta zai ɗauka. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Wataƙila yana miki ne har abin ya wuce ka'ida, yana zuwa yana miki rauni ne a cikin ainihin wato al'aurarki, shine har take cewa bayan sun gama tana zubar da jini. To gaskiya wannan ya kamata ki je gurin likita. Ba zan iya cewa ga dalilin zubar da jinin ba, amma dai a iya tsammani na wataƙila yana miki jima'in ne yana yi har ya wuce ka'ida, ya wuce ƙarfinki, ya wuce iya abin da zaki iya ɗauka. To kuma wannan zalunci ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Duk abin da mutum zai yi ana yin sa dan nishaɗi, kuma ya zo sai ka cutar da mace kullum kun yi alaka sai ta zo tana barin jini, wannan ai kaga ba daidai ba ne, akwai haɗari ƙwarai ƙwarai da gaske. To magana ta Allah, magana ta gaskiya, muna ba da shawara wa ainihin wato mazaje, kowa ya mu'amala da iyalinsa iya yadda za ta iya ɗauka, kada a takura mata. Idan ta gaji a ƙyale ta, idan ba ta da lafiya ta sauƙaƙa mata, idan an zo kuma saduwan a duba shekarunta, a duba ainihin girman jikinta, a duba yanayinta, shin za ta iya ɗaukar namijin ko ba za ta iya ba. Amma mutum za gan shi kaya guda, ƙato guda, yana da girman jiki, yana da ainihin girman al'aura, sai a haɗa shi da 'yar ƙaramar yarinya ya zo ya ta illata ta, yana cutar da ita. Wannan ba daidai ba ne. Ku sani cewa mata fa ba bayi ba ne a hannunku. Ya kamata ku sani ba bayi ba ne, ba bauta ne ake ba. Ku zo kuna azabtar da 'ya'yan mutane, kuma kuna ganin wai burgewa kike, wai har mutum ya zo cikin abokanansa ya ce ai yana kace kace da matarsa sai ta zubar da jini ma. Wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Amma ina baki shawara ki maza maza ki tafi asibiti fa, kare je illata ki, kare je kashe ki. Wannan zuban jini yana da hadari. Duk lokacin da mace take barar da jini, tana zubarwa da jini, to akwai hadari, ba abu ne na zama ba. Maza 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 ki tafi likita ya duba ki, in ta kama ya kira mijin a ja masa kunne, a ce masa ya ga yanda ya kamata yi. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Ta gaba take cewa, malam, ita wai tana so da Allah idan aurenta ya tashi ka zo walimar aurenta ko mijin, amma dai bata samu ba. Ta ce a taya ta da addu'a zuwa mai shekara mai zuwa ya zamanto tana ɗakin mijinta.
To yar uwa, Allah ya aurar da ke, Allah baki miji na ƙwarai, Allah baki miji salihi. Ba ke kaɗai ba, duk waɗanda suke tare da mu, almajiranmu, ɗalibanmu da suke bibiyan mu a cikin wannan shiri, ba su da mijin aure, Allah ya aurar da su. Su ma mazajen da ba su da matan auren, Allah ya ba su mijin da za su aura. Kuma muna fatan Allah ya kai mu da rai da lafiya. Mutum baya alƙawarin abin da bai zo ba, bai san me zai faru ba, sai in kin zo auren inda rai da lafiya da iko sai a yi magana insha Allah. Allah samu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma dai ta ce shekaran mijinta 11 da rasuwa, kuma suna da 'ya'ya takwas, da alama kuma mata ne. Ta ce duk sanda za ta aurar da su tana shiga tashin hankali, ta yi kuka su yi kuka, ita da yaran ba su da yadda za su yi. Yanzu haka ma akwai yara biyu da an sa musu rana, amma ba yadda ta iya, shine take neman shawara da kuma addu'a.
To ai sai ki gode Allah da Allah ya baki 'ya'ya mata har 'ya'ya takwas. Kin ga zaki samu jikoki masu yawa, ga 'ya'ya masu albarka. Ai shi da albarka ne, ai da alheri ne. Maganan kuka da kuke yi saboda rashi, sai a gaya mai gidanki ya fita kasuwa ya je nemo kuɗi. Tunda da yana haihuwa, ai sai ya je nemi kuɗin da zai kula da 'ya'yansa. Ke ma ki ƙoƙari ki nemi sana'a ta yadda zaki iya taimakon kanki, taimaki 'ya'yanki. Kuma wannan kuka da kuke yi, kamata ya ku tafi neman kuɗi, ba kukan za ku yi ba. Kukan ba zai muku komai ba. A je a nemo kuɗi idan ba a da hali. Sannan kuma shi mai gidanki tunda ya san yana haihuwa, bai kamata ya zauna ya kwanta ya miƙe kafarsa ba. Dole duk wanda ya tara 'ya'ya fa zama bai kama shi ba. Ya rasu, oke, marayu ne kenan. To marayu, to yanzu na fahimci karatun. To wannan muna kira ga al'umma da suke tare da ke su taimaka, tunda manzo Allah ya ce a taimaka maraya, ya ce ana wa kafil yatimi ka hataini fil janna, da ni da mai ɗaukar nauyin maraya kamar haka ne a gidan aljanna. Ma'ana duk wanda ya taimaki maraya, ya aurar da maraya, ya biya kuɗin makarantar maraya, yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna. Da aka dabara zaki yi cikin hikimomi, ki bibici ƙungiyoyi da suke taimakawa marayu, attajiran da kuke tare da su masu tsoron Allah, wanda kuɗin su na alheri ne, kuɗin arziki ne, kuɗin taimako ne, to sai a musu magana a rinka taimakawa wannan yara. Kuma albishirin ki, karki damu, insha Allah ta'ala. Manzo Allah yana cewa duk wanda ya kula da ya'ya mata guda biyu ko uku, insha Allah har ya aurar da su, to sakamakon ki aljanna. Da haka karki damu, ki kuka ki samu wadatar da zaki aurar da waɗannan marayu, zaki samu gidan aljanna. Allah ya taimake ki, Allah kuma ya agaza miki, Allah ya sare miki. Kuma muna sanar da mutane, duk wanda ya ga zai iya taimakawa wannan mata, kuma ya ga cewa lalle ta cancanta ya taimaka mata, to dan Allah a taimaka mata, a kuma agaza mata wajen aurar da 'ya'yan. Za ki sake rubuto takarda da lambar wayarki ga Injiniya Abdullahi Adamu Musa da yake karanta tambayoyin, sai a shafinmu na Facebook insha Allah akwai da za a iya samun sa.
Sai a yi shi kuma da zai bada taimako, akwai account namu a jikin ainihin group ɗinmu, sai tura, sai ce kuɗin taimakon marayu kaza ne na aurar da su. Kuma insha Allah ko a ina kike, ko a Najeriya ko a wata ƙasa ne, in Allah ya sa da za a kai miki taimako, matuƙar masu bada taimakon sun bayar. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Malam, wannan take cewa ta kasance tana da saurayi, yana son ta, kuma da abin da ake nema a namiji yana da shi, yana da addini, yana da kyakkyawar ɗabi'a. To yanzu kuma wai abin sai ya juya, kuma da ya mata alkawarin ba zai daina santa ba har abada. To shine yanzu abin ya juya kamar ya daina santa. To wai shine take neman a bata mafita.
To mata, sai dai ku yi haƙuri. Yadda al'amarin yake shine, shi namiji yana da wahalar sha'ani. Sau da yawa mutum zai zo yana son abu, an yi alkawari da shi, ya ɓata miki lokaci, ya ci miki shekaru, ya hana ki kula wasu mazan, daga baya kuma ya zo juya miki baya. Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin da kaɗan kenan daga cikin sharrin maza da suke neman mata ba su tsoron Allah. Shi yasa mun sha faɗa a karatu, ku daina yadda da dogon neman aure. Kawai da an zo ana nema, an gama bincike, komai ya zama normal, a yi aure a wuce wurin. Amma wallahi za ki ɗauki shekarunki ki ɓata lokaci kina ainihin wato sauraron wani, daga baya zo ya juya miki baya. Akwai haɗari ƙwarai da gaske. Na tausaya miki, na jajanta miki, sai dai mu miki addu'a Allah baki wani mijin ba shi ba wanda ya fi shi alkhairi. Abu na biyu kuma, karki manta kina ta addu'a, kina roƙon Allah, idan alheri ne Allah ya sa mijinki ne, idan ba alheri ba ne Allah canja miki. To wataƙila ba alheri ba ne, tunda kika ga ya juya baya ba a yi auren nan ba, to wataƙila ba alheri ba ne ba. Dan kuwa da alheri ne, to Allah zai bar miki shi ku ci gaba da mu'amala har ya aure ki. Karki damu, karki jefa kanki cikin tashin hankali, kuma karki matsantawa kanki sai kin wulaƙanta kanki kina bin sai yana janki a ƙasa. Duk matar da namiji ya ce baya santa ko ya nuna baya santa, ta ce da shi ba komai, Allah zaɓa kowa mafi alkhairi, lakum dinukum waliyadin. Ki ci gaba da addu'a, Allah zai baki miji in Allah ya so yadda, Allah zai baki wanda zaki aura. Kuma a nan muna sanarwa, ita ma nan baiwa Allah cikin masu sauraron mu, idan wani ya ga yana da muradi yana santa, to sai ki turo da lambar waya ki, dan mu muna tafiya ne da alkhairi a ko'ina. Turo da lambar wayan ki, sai a haɗa ki da wani masoyin da zai aure ki in Allah ya sa da bayan an yi bincike an tabbatar da cancantansa, an tabbatar da nagartarsa. Amma kar ki sa wa kanki hawan jini saboda wannan bawan Allah da ya zo baya son ki yanzu. Ki yi haƙuri, ki kai zuciyarki nesa. Kuma dama yana iya faruwa ai, namiji yana son mace ya fasa, ko mace tana son namiji ta fasa, daman is common, yana iya faruwa. Mun karanta a hadisi isar Barira da ita da mijinta. Barira ita ya ce, mijinta kuma ya zama bawa. Yayyayyai ya ci gaba da zama da ita, ce ba ta son sa. Har zance kai gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da ƙarshe dai auren mutuwa ya bai yi ba. Yana ta kuka, mijin yana son ta amma ita ba ta son sa. To haka ake, in ya ce baya son ki, ki haƙuri. In ya ce yana son ki, karɓe shanu bibbi a maza a aure. Allah ya mana afuwa. Kuma wannan wa'azi ne ga mata masu shegen taurin kai. Kin samu mijin da zai aure ki, yana ta bin ki a aure, kina cewa ba yanzu ba, ba yanzu ba. Malam, ka sa akwai irin wannan matan, ta samu manemi sai ta ja, tana jan kafa, ba yanzu ba, ba yanzu ba. Ki je dai kya je ya kubuce miki. Allah sauwaƙe. Ki zo wani abokin baban ki zo kuma yana neman ki mai mata uku, ki je a sa ki a cikin tsofaffin mata su yi ta gasa ki. Allah sauwaƙe, Allah ya yi.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa me gaskiyar maganar wata aya wai da ake karantawa ta Suratu Taha, wa alqaitu alayka mahabbatan minni, wai dan neman miji na gari?
Wannan malaman darni, malaman gargajiya, malaman rubutun sha da malaman da suke neman kuɗi da Ƙur'ani da waye sauran su suke raba wannan. Baya cin aya, baya cin hadisi, kawai dai shaci faɗi ne, yanka ne mutane suke kawai suna duba ainihin munasaba sai su bayar. Ƙur'ani ga baki ɗayansa zaki iya karantawa dan ki tawassuli da shi Allah ya baki masoyi na gari. Duk Ƙur'ani gaba ɗaya, ba sai ai wa alqaitu alayka mahabbatan minni ba wali tusna ala aini ba. Zaki duba ayar ma abin da take magana daban, abin da kuma kuke faɗa kuma daban. Kawai sun yi amfani ne da ainihin wato kalmar mahabba, soyayya. To wannan kuma soyayyar akan me ake magana? Ba akan shi ake magana ba. Ayar ba ta magana akan wannan, ba abin da masoyi ake magana ba. Ina fata ana ganewa. Haka mutane da suke zuwa wai maganin ciniki, wai sai a ba wai dan kasuwa wai maganin ciniki, tara kwastomomi, wai fa jama'anahum jama'a, wai an jama'a maka, an hada maka kwastomomi. Wannan ba daidai ba ne. Haka wani ya zo wai yana magana wai a cikin Qur'ani wai ai kuka tana da muhimmanci, wai miyar kuka.
Eh, wai miyar kuka ma tana da asali. Kawai sai zo ya ce, jawo aya ce wata kuka ka'ima, ya ce kaga ga kuka Allah ƙara. A ranar kasuwar ƙauye yake wa'azin, duk kukar kasuwar sai da aka siye ta gaba ɗaya. Irin waɗannan abubuwa ba daidai ba ne, kuna fassara Qur'ani da yanda kuka dama da kuma ra'ayinku da abin da kuka so. Wannan ba daidai ba ne. Yar uwa, ki je ki riƙe Allah, ki kama sallah walaha, ki kula, ki je makaranta, ki kula da mutuncin kanki, ki rinka saka hijabi, ki rinka saka niqabi, ki zama ustaziya sosai. Allah zai baki mazajen aure insha Allah. Amma dai ba magana wa alqaitu alayka muhabbatan minni ba.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce tana da aure, sai auren ya mutu, da suka rabu da mijin akwai 'ya'ya a tsakaninsu, sai ta sake wani auren ta haifi ɗa ɗaya. To sai ta lura inda ta baro 'ya'yanta, ya bar mijin ya bar su ba makarantar islamiyya ba ta boko, in ya tafi tun dare, in ya fita tun safe har dare bai dawo ba. Sai take cewa ita gaskiya tana so ta kashe auren saboda ta koma ta kula da 'ya'yanta. To shine take tambaya, ita yanzu a haka ma tana gidansu, ta koma gidansu, wata shawara za a bata?
Tsakani da Allah ni kan ba zan baki fatawa ki kashe aurenki ba, ba dai a wannan filin ba. Mu gyara aure muke, ba kashe aure muke yi ba. Yanzu ke lokacin da za ki je ki ƙara aure na biyu da mijinki ya mutu, sakin ta yi? To me yasa kika baro gidan? Daman ɗaya daga cikin illar ku kenan, ai ba ku a tunani mai zurfi. Mace da zo ta kashe aurenta, daga baya ta zo tana kable da ba ki je ki dawo. Mijinki mijinki ne na biyu, ya riga ya aure ki, ya ba da sadaki, wajibin ki ki ci gaba da zaman aure. Matukar bai yi miki wani abun da zaki kashe aurenki ba, bai halatta ki kashe aure ba. Ya za a yi da yara ba a kula da su? Sai ki san dabarar da zaki yi da hikimomin da zaki yi a ci gaba da kula miki da yaranki, ko ki nemi izinin su ki ce baki dama ki kawo 'ya'yanki kusa da ke, ko kuma ki san yadda zaki. To wannan kuma kina da zaɓi, tunda ya ƙi yadda sai ki zo ki gaya min, ki ce kina neman alfarma dan Allah, ke 'ya'yanki suna cutuwa kuma baki da kwanciyar hankali a wannan aure, da haka kina neman alfarma ya sauwaƙe miki. Me dalilin ki? Kina son 'ya'yanki su yi ilimi, kina son 'ya'yanki su yi karatu, kuma baki da kwanciyar hankali da nutsuwa a wannan zaman aure tunda 'ya'yanki ana tozartar da su a can. Sai ki nemi izininsa sai ya sauwaƙe miki. Amma ki zo ya ba da sadaki, ya yi komai da komai, saboda wannan abu da ya faru ki zo ki kauce ki koma can, kina ma da garantin cewa wancan mijin zai mai da ke? Kuma kina da garantin ma in kin kashe auren zai baki 'ya'yan? Kuma kina da tabbacin laifin da yake miki kafin ki baro gidansa in yanzu kika koma zai daina yi? Ai da yawan ku mata, ai tsiyar ku kenan, ai ba kwa iya haƙuri ku zauna don 'ya'yanku a gida. Sai ku zo kuna da tarin 'ya'ya, sai ku yi ta bala'i, miji ya sake ku, sai kin je kin yi wani auren kuma ki zo ki ji ba kya jin daɗin auren, 'ya'yanki suna wulaƙanta, 'ya'yanki sun zama kamar almajirai, 'ya'yanki sun zama bayi, wata tana musu azaba. Shi yasa muke gaya muku, ku riƙe auren ku, ku daina kashe auren ku, ku rinka haƙuri. Duk matar da ta san tana da 'ya'ya a gidan mijinta, wallahi ta lallaba shi a samu a rabu lafiya. Ba lalle ne ake samun biyan buƙata ba. Duk cikin ma'aurata, mazan su ko mata, kowa zaman haƙuri yake, ba kowa yana samun abin da yake so ba. Don haka ana iya barin halal don kunya. Wani lokacin ma kana iya haƙuri da ana cutar da kai, idan ka tuna wahalar da 'ya'yanka za su shiga bayan ka kashe auren, sai kai haƙuri ka ci gaba da bin mijinka. Yanzu ga kin kashe auren, kin zo wannan auren na biyu, kin samu abin da kike so, baki samu abin da kike so ba, 'ya'yanki suna cikin wulakanci. Me amfanin wannan rayuwa? Allah gyara halin mu, Allah ya sa ku gane. Sai ki je ki nemi sulhu da mijinki, in ya yarda ya sallame ki fa ni'ima. Allah ya sauke.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa sun kasance a unguwar da take suna fama da matsalar ruwan famfo, sai ruwan rijiya, sai ai wata ɗaya ba a kawo ruwa ba, shine suke amfani da ruwan rijiya. To amma ta ce a ruwan rijiya, a rijiya akan samu gawar kadangaru ko tsaka. Shin to ya halatta su ci gaba da amfani da wannan ruwan rijiyar wajen?
Matukar wani kadangare ko tsaka ta faɗa rijiya ta mutu, kuma ya canja launin ruwan ko ya canja sansani ko ɗanɗanon ruwa, bai halatta a amfani da shi ba. Sai ku fitar da shi, ku tace shi, ku gyara shi, ku sa masa alimun, ku fidda ɗoyin cikin su, ku yi amfani da shi. In ku ba haka ba, to kun ga ya alwala ba ta kama ku wajibi ko wanka da shi, sai a yi taimama. Ba a amfani da ruwan da yake akwai mushe a ciki da ya mutu, ba a yi. In dai ruwan ya canja launinsa, in ya canja sansaninsa ya zama yana wari, ko ɗanɗanonsa ya canja daga ɗanɗanon ruwa, bai halatta ku yi amfani da wannan ruwa ba. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ta ce ta kasance tana da makociya kuma tana iya ƙoƙarinta wajen sauke hakkin maƙwabtaka. To amma ita makwabciyar tata Wai idan ita wacce ta yi tambaya suka yi tafiya suka dawo, ita makociyarta ta sai ta ce lallai sai an shiga har gidanta an gaishe ta, in ba haka ba kuma sai ta zama ba ta kula su, ko sallama ta yi ba ta amsawa. To wai ya me hukuncin hakan? Dole sai ta dinga shiga ta gaishe ta in ta dawo daga tafiya misali?
Na farko dai makociyarki ba ta da wani hakki da za ta kafa miki doka. Zamanta kike yi? Ai ba zamanta kike ba. Ba wani maganar dole, abu ne na kyautatawa, abu na ihsani kawai. Maganar dole babu shi. Ko ki je ki gaishe ta ko baki je ki gaishe ta ba, in ka mata sallama na musulunci in kun haɗu kin sauke nauyi a shari'a. Abinda nake nufi, idan yau in kika dawo daga tafiya baki je kika gaida wannan makociyarki ba, Allah fa bai zai kama ki ba, baki laifi ba. Amma babin kyautatawa da ihsani kawai dan Allah, ba wai dan halinta ba. In kika dawo ratse gidanta, wance kuna lafiya, mun dawo mun same ku lafiya, to Allah sa albarka, shikenan. Durƙusawa da ba gajiyawa ba ne. In kin ga zaki dan ku samu zaman lafiya, tunda abin yana damun ki, ki je ki ci gaba da yi, kina da lada a wajen Allah, sannan kuma kin samu zaman lafiya da abokiyar zaman ki. Amma magana dole ba dole ba ne, kuma ki gaya mata ba dole ba ne, tunda ba zaman ki nake yi ba. Ba inda Allah ya ce ko annabi ya ce ko shari'a ta ce in na yi tafiya sai na zo gurin makociyata na gaishe ta, babu wannan zancen, ba dole ba ne. Sai ka ce uwa ko uba, ba dole ba ne ba. Amma babin kyautatawa da ihsani da zaman lafiya, wannan yana da kyau ki yi. In kin ga zaki yana da kyau. Allah ya ba da zaman lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take tambaya wai mai hukuncin yin sallah a cikin duhu, kamar mutum ya tashi cikin dare, duhu ɗakin ba fitila, sallarsa ta yi? Tana neman ƙarin bayani.
Rai kuwa, da sallah a haske da sallah a duhu duk babu laifi. Wani lokacin a cikin duhun ma ai ka fi samun khushu'i da tsoron Allah, ka gana da Allah tabaraka ta'ala. Da haka ki sallaki ko a cikin duhu, ko duhun ya kai gawayi, ba komai, halal ne, ba inda aka hana sallah a cikin duhu.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai shin kabbara harama a iya sallar farilla ake yi ko har sallar nafila?
Duka salloli gaba ɗaya ana musu kabbara harama, da sallar farilla da sallar nafila gaba ɗaya. Abinda ake nufi da kabbara harama, kabbara da ake buɗe sallah da ita, Allahu akbar, duka ana yi gaba ɗaya kuma dole ne.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ita ma akan sallah ce, take cewa ya halatta sallah mai nafila a haɗe raka'a huɗu a sallama ɗaya, ko ya halatta ita ma shafa'i da wutiri a haɗe ta a sallama ɗaya?
Ya halatta duk wanda zai sallan nafila ya haɗe raka'a hudun, amma zama ɗaya. Idan ya yi zama biyu to ya kamanta ta da la'asar ko kamanta ta da azhar ko da isha'i, wanda bai halatta ba a yi sallan nafila iri ɗaya da sallar farilla. Imamul Bukhari ya kawo hadisi a cikin wannan, a cikin Sahih Bukhari, a Hafiz Ibn Hajar a cikin Al-Fathul Bari ya yi bayani nau'in sallar annabi ta dare da wutarin da manzan Allah yake da nafilfilin da manzan Allah yake, kamar yadda ya zo a cikin Bulugul Marami da sharhin littattafan gaba ɗaya, su Subul Salam da su Tawdihul Ahkam da sauran littattafai na musulunci da aka yi sharhin waɗannan littattafai. Malamai sun yi bayani ba laifi idan mutum ya zo sallar azahar, nafilfilin da ake yi biyu huɗu kafin azahar, a yi biyu a sallama, a yi biyu a sallama. In mutum ya ga dama ya haɗe su gaba ɗaya, ko bayan azahar ka yi raka'a huɗu gaba ɗaya zama ɗaya, wannan ya halatta. Da daddare, sallar dare ana yin raka'a 11 wani lokacin, ba laifi ka yi huɗu kai sallama, kai huɗu kai sallama, kaga raka'a takwas kenan. Sai kuma a kawo shafa'i da wuturi guda ukun nan, ya halatta a haɗe su gaba ɗaya. Shafa'i da wuturi, kun san da ana yi a yi sabbis marbikal ala, a yi qul ya ayyuhal kafiruna, a zauna a yi sallama, sannan a tashi a kawo Fatiha da qul huwallahu da Falaki da Nasi, sallama biyu. To ya halatta ka haɗe su gaba ɗaya kai musu sallama ɗaya. Kai sallar dare gaba ɗaya ya halatta a haɗe ta a yi mata sallama gaba ɗaya, a yi mata sallama ɗaya. Ya halatta a yi raka'a bakwai a jere gaba ɗaya a yi sallama ɗaya. Duka wannan ya halatta, ba laifi ba ne, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah tana so a yi wa mijinta nasiha, ko me ya shiga tsakaninta da shi sai duniya ta sani, ya ta faɗa mata maganganu, ya yi mata sharri da ƙarya. Ta ce wallahi har ta gaji, kullum burinsa wai sai ya ce ya auro masifa, haka yake ce mata, kuma ya ƙi sakinta.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sauƙi. Wannan ɗabi'a yana daga cikin ɗabi'u waɗanda suke ba na daidai ba, ɗabi'u waɗanda suke na kuskure. Namiji ya zama yana da halin ko in kula, ya zama yana ainihin wato cutar da matarsa, yana yaɗa ta a duniya. Wannan hali ne mara kyau. Ki ci gaba da yi masa nasiha, ki ci gaba da yi masa faɗa, kuma a kai shi ga gaba idan bai gane ba. Amma gaskiya wannan baki samu miji mai ɗabi'a mai kyau ba.
Sai dai jarrabawa ce, kuma sai dai ke ma ki haƙuri. Sannan abu na biyu, shawara, ki daina yin abin da zai zo ya ta miki mita ɗin. Duk abin da zai zo ya miki na mita ko ya miki faɗa ko ya miki surutu, ki daina yi, bai da kyau. Allah ya kiyaye, Allah ya sa mijinki ya gane. Kuma duk matan da suke da maza masu irin wannan hali, suke da irin wannan ɗabi'a, Allah ya sa mazan su gyara. Ni kam tabbas ina tausayawa mata ƙwarai da gaske a duk lokacin da suka wayi gari suna hannun mazaje suna musu azaba. Wallahi rayuwar auren ba ta da daɗi ko kaɗan. Allah ya kiyaye.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba ta ce za ta iya yin ƙasaru idan ta je karatu wani gari?
Duk ɗalibin da ya je karatu wani gari ai ya zama ɗan gari, tunda ana masa resident of permit, ma'ana takardar zama. Duk ɗalibi da yake America, yake Ingila, yake Kamaru, yake Ghana, yake Chadi, yake Saudiya, ai ana mai takarda ta zama, ana ce da shi muqim, ma'ana mai zama ne. Da haka cika sallah zaki yi, ba ƙasar ba. Amma idan kika zo hutu Najeriya ko kika zo hutu Kamaru ko ka je hutu Chadi ko ina ma mutum ya je hutu, tunda ba daɗewa zai ba, zai iya yin kasarunsa. Kuma magana cewa wai kasaru, wai duk inda gidanka yake, inda matarka take, ba za ka yi ƙasar ba, haka ba ne. Kawai kasaru ana duba ina ne baka daɗewa, inda ba za ka daɗe ba nan ne kake yin kasaru. Makaranta ko ana daɗewa, yanzu akwai mai makaranta shekara 10, mutum zai iya makaranta shekara 8, mutum zai yi digiri shekara 4. Dan me mutum zai zo ya ce wai zai ta yin kasaru? Ba daidai ba ne. An tambayi Sheikh Muhammad bin Salih Al-Usaimin rahimahullahu ta'ala tun yana raye akan hukuncin ɗalibai za su rinka yin kasaru ne a Madina ko a Makka ko a wata ƙasa a duniya. Ya ce a'a, ai su muqimun ne, masu cika sallah ne, dan haka za ku rinka cika sallah, ba za ku yi kasaru ba ya ku ɗalibai. Allah ya ganar da mu.
Wannan take tambaya ta ce kusan wata 6 kenan duk sanda ta fara jinin al'ada, daga baya bayan kwana 4 ko 6 sai ya sake dawowa. To ta ce dan Allah wai wasu sun ce sanyi ne, me ya kamata ta yi?
To gaskiya dai zai iya yiwa sanyin ne, kuma zai iya yiwa jini ne da na rashin lafiya. Abinda ne nake so in nuna miki, wannan jini da kike yi bayan kin gama jinin ki na al'ada, wannan jini da ke bayan kin gama jinin ki na al'ada, to babu damuwa, babu matsala. Jini ne na rashin lafiya, ba zai hana sallah ba, ba zai hana mu'amalar aure ba, ba zai hana komai ba. Kawai abin da zaki yi shine ki je ki nemi likita, ki je ya baki magani, kuma ki je ki gana da masana da manyan mata su gaya miki wani irin jini ne. Kar ki zauna ki ta zubar da jini wanda kuma zai iya cutar da ke.